To, magana na da kai na ƙarshe, G Fresh. Ka san dai ka sha min ƙaramin murya a WhatsApp akan in baka wani abu, in baka yan canji. Ko da za ka yi aure, ƙaramin murya kamar lokacin na tura ma kuɗi, kai ka sani. Sannan na biyu, akwai 'yan mata, wasu 'yan mata guda uku. Duka 'yan mata na ne ma da ƙwallon kaji. Akwai wata Fulani, na san ka santa. Su ukun suka kawo ma ita har gidan nan, wannan gidan da kake na Kano. Ka kwana ka gama markaɗe ta, ka gama zalmalulun kamar duk da ta ce ba wani aiki take yi ba. Ta ce ba ka wuce saƙon 30, minti 1. Zalmalulun ka ta koma kamar lagwani. Ka gama ma yarinyar nan ƙarya da gasken aure za ka aure ta. Ni kun ga da ba na ƙaryan aure. Gwagwa tsulata nake, matan ma sun sani ba na samu so bincike. Kai yanzu ka ce mai yarinya lokacin da ka sallame ni kimina cin nan wata 2 ko wata 3 da ya wuce, ka ce za ka aure yarinyar nan, ta kawo ma jiki, ka dinga markaɗe ta. Ka yi voice nan duk ta turo min voice voice da sauransu. Yarinyar nan ka je ka markaɗe ta, ka mata alƙawarin aure, ka markaɗe yarinyar nan G Fresh. Ka zo kana magana ta, kana ce mun ai idan iska ne ni kawai ne. To kai menene kai? Menene kai yanzu? Kai da baka iya riƙe auren kai fa a arewa ma kai ne ka sake mace so huɗu ne ko so biyar, kai saki biyar. To wannan aure ne? Gashi nan ka koma yanzu bayan tsohuwar guzuma, ita ma kafin ta sake ka. An dai ce zuwa Disamba ne. Saboda haka ni yanzu bana ma wani abun nan. Ka zo za ka mun ƙaramin murya ma yanzu da na ji ƙaramin murya maula ce irin taka ta G Fresh, wallahi tallahi deleting ɗin ka zan yi. Saboda kai in dai maula ce, ba wanda ka kware ba wanda ya kai ka maula. Gashi ka daɗe kana midiyan na, amma har yanzu ba wani abun arzikin da ka tsina na. 10,000 nan shegiya ba ka iya kyautar ta, G Fresh. 10,000 wallahi ba ka iya kyautar ta. Kullum sai ƙarya, sai ƙarya, sai ƙarya a live, ka ce kai kaza, kai kaza, amma biggest streamer a ina kake biggest streamer? Biggest streamer da bai iya kyautar ₦10,000. Je ka dudduba biggest streamer na duniya ko na ina ne ma, ka ga me suke ma fans su, su ma me fans suke musu. Shekarar ka nawa kana media, amma har yanzu baka daina maula ba, har yanzu baka daina maula ba, baka ci gaba ba. To ba matsala bane attention mutum da kayan mun bidiyo wajen guda biyar ko shida a wannan watan, ni ban saurare ka ba. To gashi nan nama na ƙarshe. Eh, wannan tsohuwar guzuma da kake bayan ta bakar daga kafin ta sallame ka kai ma, inda kai baka da wani matsuguni ma yanzu. Har yanzu baka da gida naka na kanka, baka da mota taka ta kanka, baka da komai. Kullum sai nan sai nan. Apple ɗin nan in ka siya, ko lemu ko ayaba in ka siya, ka haska media, yau na je na siya apple. To mu apple din da muke ba da shi nawa nake kashe mu mata da sauransu. Amma apple in ka sai ma kanka apple ba wani abu ba, ko ruwan sha sai ka haska ka je ka siya. Kai kaɗai ne ka fara zuwa shopping ne ko Shoprite ko wani guri, G Fresh? Sai ƙarya, sai ƙarya, kullum sai ƙarya, sai packaging, baka da ko sisi, sai ƙarya. A ba da Allah, kai midiyan ma ai bata ma rana ba. Inda yanzu baka da matsuguni, baka da komai, sai dai hayya hayya da jumping jumping kawai da sauransu. Yau kana bayan waccan, gobe kana bayan waccan, jibi kana bayan waccan. Eh, baka da wani facing alƙibla ma da kai facing a media. Har yanzu baka san me kake yi ba a media. Ni na tsaya straight goal, kowa ya san me nake a media, amma gwagwa tulal ne, kowa ya san me nake. Har yanzu kai baka san me kake yi ba, baka ma san me ina ka dosa ba da sauransu. Baka da wani matsuguni da zaka ce wannan naka ne, sai dai kullum ka je ka nuna musu ka ce wai nan filin ka ne nan. To ko ni ai zan iya zuwa daji in haska in ce nan fili na ne. Shi gida an kana da shi ka ce nan gidanka ne, shi ne ake yadda ka shiga gate ka fita, ka shiga mota ka fita. Amma kullum zaka je daji ka yanka daji kawai ka ce wai nan filin ka ne. Mahaukaci ne.